Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai farin jini, wato Kundin Marubuta, wanda nake gabatar muku da wani littafi mai suna Mayaƙan Asali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa. Ni kuma Jamila Usman Baba nake gabatar muku da shi daga nan tashar AMD TV Hausa Novel. Idan mai saurare yana biye da mu kuma bai manta ba, a cikin kashi na uku mun tsaya ne a inda Sharajil Makaifa yake ba wa su Uzaibu labari saboda a daren sun kasa bacci sakamakon ɗaukin da ke damun su akan za a ɗinka wa mai gidansa rigunan da ya buƙata. To za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin kashi na huɗu. Lokacin da matsalar rashin haihuwa ta addabi Sarki Mahutul Katab, sai yasa aka tara dukkanin matsafan ƙasar, ya sanar da su cewa duk wanda ya share masa hawayensa zai ba shi wakilcin ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasarsa gami da dukiya mai yawa irin wacce bai taɓa mallaka ba a rayuwarsa. Ko da jin wannan batu sai bokayen nan suka duƙufa wajen bincike, amma a ƙarshe duk ba su ga mafita ba, sai mutum ɗaya ne rak daga cikinsu ya zo da magana. Shi ko wannan boka shine mafi ɗaukaka da isa daga cikin bokayen ƙasar, domin kowa na girmama shi, ana kiransa da suna Hamaru. Sa'ad da Hamaru ya gabata a gaban Sarki Mahutul Kartab domin ya yi jawabi, sai waziri Samu ya daka masa tsawa ya ce, "Ya kai Hamaru, ka yi sani cewa idan ka zo wa sarki da maganar banza wacce bata kai ga samun nasara ba, lallai sunanka gawa." Ko da jin haka sai boka Hamaru ya yi murmushi sannan ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa ko shakka babu maganar da zan zo da ita yanzu, in dai aka bi ta babu makawa sai an sami biyan buƙata, in kuwa aka samu akasi na yadda a yi mini kisan wulakanci, tsire na tsakiyar kasuwa a bainar jama'a." Yayin da Sarki Mahutul Kattab ya ji wannan batu sai ya yi murmushin farin ciki ya dubi Boka Hamaru. "Muna sauraron ka, ya kai sarkin bokayi, faɗi bayanin ka muji." Boka Hamaru ya gyaran murya sannan ya ce, "Ya kai sarkin sarakai, ka yi sani cewa da akwai wata tsaleliyar budurwa 'yar shekara 18 wanda asalinta haifaffiyar nan birnin ce, amma tun tana da shekara 7 mahaifinta ya ɗauke ta a sirrince ya tafi da ita zuwa can ƙasar Habasha, ya ajiye ta a cikin wani gida wanda ke can bayan gari. Tanadi barori, bayi da dakaru masu yi mata hidima da kula da lafiyarta da tsaron gidan har ta girma a can ta cika budurwa. Ina mai tabbatar maka da cewa a halin yanzu duk duniya babu wata ƴa mace mai kyawun fuska da kyawun sura tamkar wannan budurwar. Shi ko wannan gida wanda aka ajiye wannan budurwar babu wani mahaluki wanda ya isa ya doshi kusa da shi da nufin ya shiga ya fito da budurwar saboda tsananin tsaro da ƙarfin sirri. Kai idan za a tara gaba ɗaya aljanun duniyan nan kab ba su isa su buɗe gidan ba ko su shige shi. In banda mahaifin budurwar da barorin gidan, babu wani mahalukin da ke shige da fice a gidan. Kuma shi ma ɗin sau ɗaya a shekara yake kai wa ‘yar tasa ziyara, kuma in ya je baya wuce sa'a ɗaya rak tare da ita. Ya kai wannan sarki, bincike ya tabbatar min da cewa yanzu haka mahaifin wannan yarinya ya kasance ɗaya daga cikin manyan fadawanka, kuma duk faɗin garin nan babu wanda ya san cewa ya taɓa haihuwar ‘ya mace. Tabbas wannan ‘yar tasa ita kaɗai zaka aura ka samu haihuwa. Na rantse da darajar gemun ubana, ko da za ka kama wannan bafadan naka ka yi gutsu-gutsu da naman jikinsa, ba zai yarda ya aurar da wannan ‘yar tasa gare ka ba, domin a duniya babu abin da ya tsana sama da kai. Ka yi sani cewa yana da matuƙar ƙarfin sihiri, shi yasa na kasa gano ko wane ne shi, kuma ba shi da burin da ya fiye mallaki ƙaragarka, wato ya zama sarkin wannan birnin namu na Damashkar. Ka yi sani cewa babu irin ƙoƙarin da ban yi ba akan na gano ko wane ne wannan bafadan daga cikin fadawanka, amma na kasa saboda tsananin ƙarfin sihirinsa. Idan kana son ka gane ko wane ne wannan bafadan naka, dole ne ka gana da wani shahararren boka wanda ake kira Musallatul Kairaf, wanda yanzu haka yana zaune a can cikin wani daji da ake kira Saradul Maut na birnin Sin. Daga nan zuwa can tafiya ce ta shekara 8 bisa raƙumi. Idan kuma akan saurayin aljani ne mai ji da ƙarfi, sai an shekara 2.5. Ka yi sani cewa tsakanin boka Musallatul Kairaf da wannan bafadan naka akwai jituwa da amana da kuma alƙawari mai ƙarfi, don haka ba za ka iya samun haɗin kansa ba face za ka iya biya masa wata buƙata wadda duniya babu mai iya biyan ta face kai ɗin nan, sai kuma shi wannan bafadan naka, amma bayan ya hau kan ƙaraga. Kwaɗayin biyan wannan buƙatar ce ta boka Musallatul Kairafa ya yi alƙawarin rufe asirin bafadan naka har abada. Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa duk wanda ya auri wannan budurwa sai ya haifi ɗa namiji wanda zai zamo duk duniya babu kamar sa a fagen arziki da jarumtaka. Shi ko wannan mahaifin nata ya ƙudirce a ransa ba zai aurar da ‘yar tasa ga kowa ba face kansa bayan ya zama sarkin Damashkar. Sa'ad da Boka Hamadu ya zo na azantansa, sai hankalin Sarki Muhutul Kartab ya ɗugunzuma fiye da kima, ya sunkuyar da kansa ƙasa ya shiga tunani mai zurfi. Daga can sai ya ɗago da kansa ya shiga kallon fadawansa ɗaya bayan ɗaya, ƙura musu idanu sosai don ya gano ko wane ne mahaifin budurwar da Boka Hamaru ya larabta masa. Yanzu bai gushe ba yana nazarin fuskokinsa har zuwa lokaci mai tsawo, amma ko kaɗan babu waɗanda fuskarsa ta nuna alamun rashin gaskiya. Al'amarin da ya ƙara tayar da hankalin sarki kenan, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Daga can sai ya dubi Boka Hamaru ya ce, "Ya kai wannan boka, ka yi sani cewa tafiya ta kama mu mu uku, da ni da kai."
Kai da kuma sarkin yaƙi, za mu yi wannan tafiya ne zuwa gurin Boka Musallatul Kaira gobe gobe. Don haka na umarce ka da ka je ka yi shiri ka samo mana aljanin da zai kai mu dajin Siridul Maut a cikin shekara 2.5. Sarki Mahutul Kartab ya juya ya dubi Waziri Samu, kai kuma zan bar maka ƙasa ta a hannunka amana kafin na dawo. Ko da faɗa haka sai Sarki Mahutul Kartab ya miƙe tsaye daga kan karagarsa ya shige cikin gida. Nan fa fada ta watse, jama'a suka tafi suna ta faɗin albarkacin bakin su bisa abubuwan da aka tattauna a fada. Kafin ka ce kwabo, labari ya bazu ko ina a cikin birnin. Sa'ad da labari ya riski matan Sarki Mahutul Kartab cewa an gano akwai wata budurwa wadda idan ya aure ta sai ta haihu da shi, kuma ɗan da za ta haifa sai ya ɗaukaka a duniya. Sai kishi ya turnike su dukkan, sai suka shiga tunanin hanyar da za su bi su hana sarki samun wannan budurwa. Lahifa ita ce uwar gidan Sarki Mahutul Kartab, kuma hankalinta ya fi na kowa girgiza bisa wannan labarin da ta ji. Don haka sai ta kasa zaune ko tsaye. Lahifa ta kasance kyakkyawar mace ta gaban kwatance, domin a duk faɗin birnin Damashkar babu mace kamar ta face matar Waziri Samu, wacce ake kira Larmisa. Dama kuma 'yan uwan juna ne Hassana da Husaina suke, kuma kamar su ɗaya tamkar an tsaga kara. Bambancin su ɗaya ne, shine Larmisa ta fi Lahifa tsawo. A halin yanzu Lahifa da Larmisa suna da shekara 36 a duniya, kuma sun auri mazajensu ne tun suna da shekara 17. Kafin Lahifa ta auri Sarki Mahutul Kartab, sai da ta yi gagarumar soyayya da sarkin yaƙin birnin Damaskar, gwarzon da ya shahara a wancan zamanin. Tun suna yara suka fara soyayya, wato tun kafin ma Sarki Mahutul Kartab ya gaji sarauta a wajen mahaifinsa. A shekarar da ake shirin ɗaura auren Lahifa da sarkin yaƙi ne mahaifin Mahutul Kartab ya mutu ya gaji sarauta. Ashe shi ma Mahutul Kartab ya daɗe yana begen Lahifa a zuciyarsa. Saboda haka yana zama sarki ya aika aka kirawo ubanta, ya sanar da shi cewa yana son Lahifa da aure. Ko da jin haka sai hankalin mahaifin Lahifa ya tashi, ya sanar da Mahutul Kartab irin soyayyar da ke tsakanin 'yarsa da sarkin yaƙi da kuma aminci da ke tsakaninsa da mahaifinsa, tare da alƙawarin haɗa 'ya'yan nasa aure tun suna yara. Yayin da Sarki Kartab ya ji wannan uzuri, sai ya bushe da dariya, daga bisani kuma ya murtuke fuska. Ya dubi mahaifin Lahifa ya ce, ka sani cewa yanzu ni ne sarkin Damaskar, ina mai umartar ka da ka aurar da ‘'yarka a gare ni gobe war haka, ko kuma na kashe mahaifin sarkin yaƙi da shi kansa sarkin yaƙin, sannan na auren Lahifa bisa dole. Ko da ji haka sai mahaifin Lahifa ya faɗi gaban Sarki Mahutul Kartab yana mai tabbatar da cewa lallai zai bi umarni. Kashe gari kuwa sarkin yaƙi Jarumi Himalu na zaune a tarakasa, sai labari ya riske shi cewa gashi can an ɗaura auren masoyiyarsa Lahifa da Sarki Mahutul Kartab. Ko da jin wannan batu sai Himali ya sulale ƙasa a sume, bai farfaɗo ba sai bayan sa'a guda. Yana farfaɗo kuwa ya fashe da matsanancin kuka, sai da Himali ya kwana 3 bai ci abinci ba. Ya zama na dare da rana ba shi da aiki sai kuka da baƙin ciki. Al'amarin da ya sanadiyar kwanciyarsa rashin lafiya kenan. Himali dai bai samu kansa ba sai bayan wata 3, sannan ya rungumi kaddara kuma ya ci gaba da biyayya ga Sarki Mahutul Kartab. Ita kuwa Lahifa, a ranar da aka ɗaura aurenta da Sarki Mahutul Kartab, sai da ta suma sau 7 saboda tsananin baƙin ciki. Bayan ta tare a gidan Sarki Mahutul Kartab kuwa, sai da aka yi wata 6 bata yadda da shi ya kwanta da ita ba. Kullum a cikin nuna masa ƙiyayya take, har ma tana cewa ya kashe ta ta huta da takaici. Shi kuwa ko kaɗan bai damu da hakan ba, sai ya dinga ma ƙyalƙyata mata dariya. Da kanta ta yi haƙuri ta karɓe shi a matsayin mijinta. Tun daga ranar da Lahifa ta shiga gidan Sarki Mahutul Kartab bata sake ganin sarkin yaƙi Himalu ba har tsawon shekara 17, shi ma bai sake ganin ta ba. Ai kuwa a daren ta ji cewa sarki zai tafi neman budurwar da zai aura tare da Himalu, sai ta ji babu abin da take so a duniya face ta ga Himalu. Lahifa na da labarin cewa har yanzu Himalu bai yi aure ba saboda baƙin cikin rashin ta. Don haka ta san cewa shi kaɗai ne a gidansa. Tun kafin dare ya yi sosai Lahifa ta shiga tunanin hanyar da za ta bi ta fita daga cikin gidan sarauta ta je gidan Himalu. Don haka sai ta kira wata babbar kuyangarta, wata mata ce wadda ake kira da suna Ummul Hilam, ta sanar da ita buƙatar ta, dama kuma ta aminta da ita sosai. Yayin da Ummul Hilam ta ji buƙatar Gimbiya Lahifa, sai ta yi shiru tana tunani mai zurfi. Daga can sai ta dube ta ta ce, ya shugaba ta, ki kwantar da hankalinki, buƙatar ki za ta biya, amma ki yi haƙuri da duk irin ƙasƙancin da zaki tsinci kanki a ciki. Ko da ta haka sai Gimbiya Lahifa ta yi murmushi, ai ko da za a ganni tsirara a gari, in dai zan sadu da masoyina Himalu a daren nan ba zan damu ba. Ke dai kawai ki je ki hanzarta shirinki don kada lokaci ya shammace mu. Ummul Hilam ta risina ta ce, an gama ya shugabata. Nan take kuwa ta fice daga cikin tarakata ta bar Gimbiya Lahifa zaune tana tunanin Al'amarin a zuciyarta. Lokacin da kuyanga Ummul Hilam ta baro wajen Gimbiya Lahifa, sai ta je ta samo baƙin shuni, sannan ta je ta samo jaki, ta shigo da shi har cikin harabar gidan Gimbiya Lahifa, ta samu wuri ta ɗaura jakin. A wannan lokacin duk wanda ya ganta janye da jaki sai ya tanka mata, wasu su yi mata dariya, wasu kuma suna ce da ita me za ta yi da jaki a gidan Gimbiya. Ita dai bata ce da kowa uffan ba. Bayan ta ɗaura jakin, sai ta je ta kamo wata baƙar baiwa daga cikin bayin Gimbiya Lahifa, ta rufe ta da duka. Ko da baiwar ta ji duka mara dalili, sai ta sa ihu da kuka. Nan da nan kuyangin gidan da sauran bayi suka taru a kansu, ana baiwa kuyanga Ummul Hilaima haƙuri, kuma ana tambaya ta laifin da baiwar ta yi mata. Amma Ummul Hilaima ta ce, "Ni ba zan faɗa laifin da baiwar ta yi ba, domin ko ba ni ta yi wa ba. Ku yi sani cewa wannan baƙar baiwar ta tafka ƙaton laifi ga shugabanmu Gimbiya Lahifa, amma tun da ku roƙe ni na daina dukanta, shikenan na daina dukan nata. Amma zan shiga da ita wajen Gimbiya, in ya so da kanta ta yanke mata hukunci." Ko da haka sai kowa ya amince. Nan take kuwa kuyanga Ummul Hilam ta tasa ƙeyar baƙar baiwa zuwa cikin turakar Gimbiya, kuma ta yadda wani ya bi su daga cikin su. Daga shigar su cikin turakar, sai suka iske Gimbiya Lahifa a tsaye tana ta kai komo a cikin tsananin damuwa. Cikin sauri Ummul Hilam ta rufe ƙofar turakar. Cikin sauri Ummul Hilam ta rufe ƙofar turakar a lokacin da tuni jikin baƙar baiwa ya kama kyarma, ta fara kuka da roƙon gafara a wajen Gimbiya Lahifa, duk da cewa bata san laifin da ta aikata ba. Ko daga naka sai kuyanga Ummul Hilam ta daka wa baiwar tsawa, ta ce da ita, "Maza ki tuɓa kayan jikinki." Cikin sauri da rawar jiki kuyanga ta bi umarnin Ummul Hilam. Sannan Ummul Hilam ta dubi Gimbiya Lahifa ta ce, "Ranki ya daɗe, ke ma sai ki cire tufafinki da sauri ki sanya na bai wannan, ita kuwa ta sanya naki." Ba tare da gardama komai ba Gimbiya Lahifa ta yi abin da ta ce. Gama musayar tufafin ke da wuya, sai Ummul Hilam ta shafe fuskar Gimbiya da baƙin shuni, kuma ta shafe hannayenta da ƙafafunta, ya zama da cewa babu inda za a ga ainihin hasken fatarta. Sannan sai ta tattara gashin kanta a baya ta ɗaure shi. Kawai sai kuyanga Ummul Hilam ta kawo takunkumin jaki ta zira akan Gimbiya. Bayan nan sai ta umarci baƙar baiwa da ta je ta kwanta akan gadon Gimbiya ta yi kamar tana barci, kuma kada ta kuskura ta tashi daga kan gado har sai sun dawo. Baƙar baiwa ta je ta kwanta akan lamtsetsen gado wanda ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta kwanta akan irinsa ba. Nan da nan zuciyar baƙar baiwa ta cika da mamakin yadda wannan abin ya kasance. Ita da aka rufe ta da duka aka ce ta yi babban laifi, yanzu kuma gashi an bata sutura mai tsada ta sanya irin wacce bata taɓa sawa ba, an kwantar da ita akan gadon ƙasaita. Cikin sauri Ummul Hilam ta sake ta sakeyar Gimbiya waje, inda sauran kuyangin gidan da barori ke tsaye suna jira su ga hukuncin da za a yanke wa baƙar baiwa. Ko da fitowar su sai suka ga takunkumi akan baƙar baiwa, sai aka cika da mamaki. Baiwa ta sunkuya da kanta kas, ita kuma Ummul Hilam sai ta dubi mutanen gidan ta ce, "Gimbiya ta umarce ni da na ɗora wannan baƙar baiwa akan jaki, ki na sarrafa ta kamar yadda ake sarrafa jaka. Na fita da ita zuwa cikin gari domin ta wulaƙanta. Wannan shine hukuncin laifin da ta yi ga Gimbiya." A wannan lokacin ko wasu fitilun gidan a kashe suke, amma in ba dan haka ba da sai an gane cewa ba baƙar baiwa bace a tsaye a gaban Ummul Hilam, saboda duk wanda ya nutsu da kyau ya dubi cikin takunkumin da aka sawa baƙar baiwar a kai, za a ga turin gashi mai yawa wanda aka tattare shi aka ɗaure shi. Ita kuwa baiwar dama ba ta da gashi mai yawa a kanta, hasali ma ba a daɗe da yi mata askin ƙwaryar molo ba, daga baya ne gashi yayi tofo. Ko da gama wannan jawabi sai Ummul Hilam ta sake ta sakeyar Gimbiya suka yi gaba. Amma kafin su isa inda aka ɗaura jakin nan, sai da Ummul Hilam ta sanar da kuyangin da suke yi wa Gimbiya hidima cewa kada ɗayansu ta kuskura ta shiga cikin turakar Gimbiya har sai ta je ta dawo, domin a fusace take ainu. Sannan ta ce ba ta son kowa ya kusance ta. Da zuwan su wajen jakin, sai Ummul Hilam ta ɗauki baiwa ta ɗora ta akan jaki, sannan ta kwance jakin suka nufi ƙofar fita daga gidan. Abin da ya ɗaure wa mutanen gidan kai shine ya za a ɗora baiwa akan jaki, ita kuma ta taka da sawayenta har zuwa cikin gari a cikin wannan dare? Idan ma su ake a wulaƙanta baiwar a bainar jama'a, sai a bari sai da safe, domin kuwa yanzu dare ya soma, kowa ya shiga gidansa. Haka dai Ummul Hilam da baiwa suka isa har bakin ƙofa inda dakaru masu tsaron gida suke. A nan kuwa suka ɓata lokaci mai tsawo, domin gardama ce ta karke tsakanin kuyanga Ummul Hilam da masu gadi, har suka ce ba za su bari kowa ya fita ba a wannan daren har sai sun sami izini daga bakin Gimbiya da kanta. Da ƙyar da shiɗin goshi da tsoratarwa suka amince suka buɗe ƙofar. Ummul Hilam ta fita da jaki ɗauke da Gimbiya a kai a matsayin baƙar baiwa ba a sani ba. Yayin da suka nisa da barin gidan sarauta, sai Gimbiya Lahifa ta bushe da dariya, ta dubi Ummul Hilam ta ce, "Yake wannan tsohuwa, hakika kin cika uwar makirci. Ko kaɗan ban taɓa tsammanin cewa wannan hikima taki za ta kai mu ga samun gaci ba. Kuma hankali na ya tashi, na kamu da matuƙar tsoro, musamman lokacin da muka zo bakin ƙofa gardama ta karke tsakaninki da masu gadi. Idan da asirin mu ya toni, lallai ina mai tabbatar miki da kin faɗa cikin tsananin mawuyacin hali."
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na huɗu, sai kuma idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku a cikin kashi na biyar domin jin yadda za ta kasance a cikin wannan littafin mai suna Mayaƙan Asali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa, ni kuma nake gabatar muku da shi daga nan tashar AMD TV Hausa Novel. AMD TV Hausa Novel taku ce.